شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Talata, kuma yau 15 ga watan Ramadan na shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 27 ga watan huɗu shekara ta 2021 miladiyya. Kuma wannan shine majalisi na 16 cikin majalis na tafsirin Alkur'ani da muke gabatarwa a wannan wata mai albarka a wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da yake nan bakin ruwa Kaduna. Kuma muna nan cikin suratul Nisa. Yau za mu tashi aya ta 140 daidai. Sai dai kafin nan akwai tambihi guda biyu ko kuma guda ɗaya. Kun ga yau Ramadan ya yi tsakiya ke 15. Kuma kamar yadda muka saba, za ka ga kashin ƙarshe ya fi sauri fiye da kashin farko ko? Yanzu wannan 15 ɗin da suka rage za ka ga saurin da za su sai ya fi saurin da na farkon suka yi. Kuma lilasafi shadid sai ga kuma a lokacin ne mu kuma muke nuna gajiya da ja da baya da nuna cewa ai shi kenan dai magana ta ƙare. Yanzu sai ga kuma an koma hidindimun sallah da shirin sallah da hayaniyar sallah. To mu ƙoƙari mu amfana da abin da ya rage na wannan kwanaki guda 15. Al'amarin mai girma ne. Da abin da aka ce yana da alaka da guzurin lahira, to abu ne mai girma mafi mahimmanci a rayuwa. To abun da suka rage na sallar tarawihi da guraren tafsirin Alkur'ani da karanta Qur'ani da tasbihi da saraka da duk ayyukan alkhairi da suka rabu, mu ƙara kaimi mu samu rabon mu kafin watan ya wuce. Allah samu dace. Mun yi kwana biyu ko kwana uku da ta wuce, akwai bawan Allah da muke ma mahaifin shi addu'a. Wani matashi Ustaz Suleiman, cewa mahaifin shi bai da lafiya. To Allah da ya ma mahaifin nasa rasuwa, ina ga ban sani ko a jiya ko a yau, amma dai ya rasu a can Lagos. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mai. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa wasi' mudkhalahu wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi. Allahumma zid fi ihsanihi wa tajawaz an sayyi'atihi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها، أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم.
Na'am.
إن الله جهنم جميعا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qad nazzala alaykum fil kitab. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar muku a cikin littafi na Qur'ani. Mana akwai ayar da ta gabata da irin wannan hukuncin, kamar nan ana maimai ne, ana tuna wa musulmai cewa akwai wani hukunci da ya riga ya sauka tun a sura ta Al'an'am, wanda a garin Makka ne. An idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha, idan kuka ji ayoyin Allah ana kafircewa da su, ana kafirce mu ayoyin Allah, wa yustahza'u biha, kuma ana yin izgilanci da ayoyin Allah, wa riga an sanar da ku cewa fala taq'udu ma'ahum, kada ku zauna tare da wanda suke wannan izgilancin ko kafircewa da ayoyin Allah, hatta yakhudu fi hadithin ghairi, har sai sun kutsa sun koma wani labarin wanda ba wannan ba. Innakum idan mithluhum, idan kuka zauna to a lokacin da kuka zauna kamar kun zama irinsu. Musamman ana izgilanci da ayoyin Allah ka zauna a gurin kuma kai shiru, baka nuna bacin ranka ba, to wannan kaman ka yarda ne. Domin ana cewa as-samtu rida, yin shiru akan barna kamar yadda ne. Saboda haka malai suka ce a lokacin da ya halatta kawai ka zauna shine idan ka tabbatar za ka yi inkari, ana yin izgilanci da ayoyin Allah kai kuma ka ba da amsa, to wannan babu laifi. Da wannan ne malamai suka halatta munazara tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba, ko tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a, daga tsakanin mulhidai da wanda suke cewa ma babu Allah da musulmai, domin su suna izgilanci ne, amma za a zauna da su saboda a musu raddi a ƙure su, wannan babu laifi. Amma ka zo kawai ka samu ana izgilanci da ayoyin Allah, ana dariya, an mai da addini abin izgilanci, kai ma ka zauna a gurin, to in dai baka ce komai ba, to kai ma ka zama irinsu. Ko dai ka tashi ka bar gurin, ko kuma ka musu inkari. Kamar yadda Allah ce idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Wannan shine wajibi. Idan mutum ya zauna to ya zama irin su ke. Inna Allaha jami'ul kafiri munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Kuma lalle Allah zai tattara munafikai da kafirai, zai tattara su a cikin jahannama gaba ɗayan su. Allah kiyaye mu. Saboda wannan ayar malamai sun kafa hujja da ita akan wajibcin ƙaurace ma masu saɓan Allah da nuna ganganci in ka san ba za ka iya canza su ba ko ba za ka iya musu inkari ba, to kakka zauna a gurin. Domin izgilanci da addini kafirci. Malamai sun yi jima'in cewa izgilanci da duk wani abu da ya shafi addini, to wannan yana da cikin nawaqidul islam, yana daga cikin abubuwan da suke warware musulunci. Isa ba a yadda wani ya zauna ba. Mushrikai a Makka sun kasance sukan zauna su dinga izgilanci da Qur'ani, suna dariya, to sai aka hana musulmi cewa kada su yi tarayya da su wajen zama a irin wannan guraren, in ba haka ba za su zama irinsu. To bayan an dawo Madina su ma munafikai sukan yi haka, sai aka hana musulmai su zauna a irin wannan guraren. Na'am, sai Allah ce mi.
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا
Na'am.
قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين. فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
To har yanzu dai Allah subhanahu wataala yana ba mu sifofin munafikai. Har yanzu akan siffa ta farko ake magana, siffa ta nuna goyon baya ga kafirai saboda tsoron kafiran, saboda neman mulki, yabtaguna indahumul izza, saboda suna ganin in ba su nuna goyon baya ga kafirai ba To ba za su samu wannan mulki ɗin ba. A wannan zamanin abin da Allah ya jarrabi wasu daga cikin ƙasashen musulmai kenan, suna ganin cewa ba za su iya samun mulki ba sai turawa sun goyi bayansu. Wannan yasa za ka ga suna yin biyayya da turawan ga abin da turawan suke so. Kai wani zubin wasu shugabannin ma sukan kirdaji mai batu mai turawan suke so. Kamar yadda musulmi yake neman yardar Allah ko yake hararo mai Allah yake so ya aikata bari yayi, haka su ma suke neman me za su yi su burge turawa, saboda turawa su goyi bayan su su samu mulki. Sun manta da cewa Allah subhanahu wata'ala shi ke ba da mulki, kuma turawan sun samu dama a kan su ne saboda sun bar Allah. Domin in ka bar Allah daman to sai ka kana tsoron komai. In ka bar Allah sai ka kana tsoron komai, da wanda cancanta a ji tsoronsa da wanda bai kamata a ji tsoronsa ba sai ka kana jin tsoronsa, ka zama kaskantacce. Sai ga shugabanni azzalimai tsakaninsu da ainihin talakawansu, amma kaskantattu matsorata in sun haɗu da turawa ba su da wani kataɓus. To duk wanda dama duk wanda bai ji tsoron Allah ba, a khafahu kullu shay, komai sai ya bashi tsoro. Kuma Allah shi yake ba da mulki ba bature ba. Kuma yanzu abin da ya tabbata yake faruwa, su wayannan turawa ɗin in ka ji tsoron su ba za su iya baka mulki na har abada ba. Za ka samu mulkin da dama Allah ya rubuta, ko ka ji tsoron su ko baka ji tsoron su ba, mulki a hannun Allah yake. Kuma ko ba ma dan addini ba, ko dan ci gaban ƙasa, ka duba duk shugaban ƙasan da yake yana ƙoƙarin kawo ci gaba na haƙiƙa ga al'ummarsa, za ga sun yi baran-baran da turawa. Za ga turawa ba sa son shi, suna mai sharri, suna ce mai dictator waye-waye, kuma ba su isa su ƙwace mulkin ba ko su sa mai jin mulki in ba Allah ya rubuta. To haka munafukai suke, kullun tsoron arna suke, suna ganin su suke ba da mulki. Ayabtaguna indahumul izza fa inal izzata lillahi jami'a. Allah ce alladhina yatarabbasuna bikum, su munafukai kullun suna muku dako ne. Ya kullun munafukai dako suke su ga musulmai ya za a kare. Allah ce kul hal tatarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Idan an tafi yaki, shi munafiki yana jira ya ji to yaya za a ci nasara ko ba za a ci nasara ba. Fa in kana lakum fathun min Allah, idan kun samu buɗi daga Allah, an samu cin nasara, qalu alam nakum ma'akum, sai ga sun lallabo suna cewa ah, ashe ba mu tare da ku, ai muna tare da ku, ai mu mun ba da gudunmawa a wannan nasarar da aka samu. Wa in kana lil kafirin nasibun, amma idan kafirai sun samu rabo, wani ɗan rabo wajen cin nasara a yaƙi, kaga wajen cin nasarar musulmi sai kira shi da suna fathun, amma cin nasara na kafirai sai kira suna mene? Nasib. Domin al-fathu a'zam, buɗi, su kuma wannan nasib wani ɗan rabo wanda yake bai taka kara ya karya ba. In ka kalli yaƙoƙin da aka yi tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da mushrikai, za ga masahabbai suna samun fathi ne. In suka ci nasara za ga nasara ce mai ɗorewa, za su buɗe garin, garin ya zama na musulunci, su ainihin tumɓuke kafirci da shirka a gama da su. Kaga wannan shine fathu. Amma su kafirai ko sun ci nasara za ga dai za su ɗan kakkashe wasu mutane ne, amma ba su iya tumɓuke musulmi a ce sun gama da su. Isa ko da aka yi yaƙin Uhudu, ai sun samu nasib ne, wani ɗan rabo suka samu, sun kashe mutum 70, amma sauran musulmi sun koma gida. Har ma suna kan hanya za su dawo suka ce to ai ba mu komai ba, mun kashe mutum 70 cikin su, mun raunana mutane da dama a ciki, to me yasa za mu bar su koma gida su ƙara shiri, mu koma mu ƙarasa su gaba ɗaya, shikenan yaƙin an gama. Da suka yi wannan tunanin sai labari ya dawo kunnen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba mushrikai sun ce wa za su dawo su ƙarasa sauran musulmai da suke Madina. Sai manzon Allah ya sa aka shela cewa duk wanda suka je yaƙin Uhud su fito, kuma kan wanda ya fito sai wanda da shi aka je yaƙin Uhud. Haka sahabbai suka amsa kira, suka fito cikin ciwo, wani an sare shi a hannu, wani an sare shi a kafa, wani an sare shi a kai, haka cikin ciwuka suka fito, suka ce ba dai wai su sami mu a Madina ba, sai dai mu haɗu da su a hanya. Suna Allah ke cewa alladhina qala alladhina stajabu lillahi wa lirrasuli min ba'di ma asabahum al-qarh alladhina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim. Sune wanda suka ansa kiran Allah da manzansa bayan ciwuka sun same su. Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Kaga nasarar da kafirai suka samu bata zama fatahi ba, dan sun dan kashe wasu abun nan ne, wasu adadi na musulmi, amma ba su tumbuke musulmai ba gaba ɗaya. Amma su musulmai fatahi suke samu, duk garin da suka ci nasara zaka sun gama da kafircin garin, garin ya zama na musulunci. Yasa wajen musulmai ce in kana lakum fathun min Allah, su kuma sai ce wa in kana lil kafirina nasib. Sai ka ji munafikai suna cewa qalu, sai su ce alam nastahwid alaikum, sai su koma suna ga makafiran alam nastahwid alaikum, ashe ba mu samu dama akan ku ba. Al istihwaz shine al ghalaba, kamar yadda yake cewa istahwadha alaihim shaytan, ko shaytan ya samu rinjaye akan su. Sai su ce makafirai ai sanda ake yaƙi nan ai mun samu dama akan ku, da mun ga dama da mun kashe ku. Shine mana alam nastahwid alaikum, ai alam naghlibukum wa natamakkan min qatlikum wa asrikum, ai mun samu damar kama ku da kashe ku, amma sai muka daga muku kafa, saboda mu ba mu san daman a ci nasara akan ku. Wa mun damna'akum minal mu'minin, ba mu hana ku, ba mu ba ku kariya ba daga mu'minai, ai mu ne muka hana musulmi su samu nasara akan ku, ta yadda muka ainihin dankufar da su, muka yi jinkiri wajen kawo musu ɗauki. Fallahu yahkumu bainahum yawm al-qiyamah. Sai Allah ya ce to Allah zai hukunci tsakanin musulmai da munafikai ranar tashi alkiyama. Munafikai suna da daɗin baki, sun iya surutu. Zaka samu yanzu mafi yawancin kafafen watsa labarai munafikai ne suka fi mamaye su, musamman na ƙasashen Larabawa. Su ne suna nan suna zuba guba da cin mutuncin addinin musulunci. Mutum yana fama da ainihin baƙin ciki, ana zagin addini, ba za ka iya ba da amsa ba. Yanzu a wasu ƙasashen ma malamai ne ake kamawa ana sawa a kurkuku. Duk inda wani malamin Allah yake yana kurkuku. An bar fage ga munafukai, suna rubuce-rubuce, suna cin mutuncin addinin musulunci, suna zagin hijabi da niqabi da shari'ar musulunci. An ba su alƙalami, gwamnati tana zuga su su yi rubuce-rubuce na ɓatanci, malamai kuma suna kurkuku. Wace irin al'umma ce wannan? Duk wani mai ilimi, wani mai ƙoƙarin ya kawo ci gaba na hakika yana kurkuku. Wani ɗan rawa da ɗan iska da mutanen banza su ne aka ba dama, su suke shaƙatawa su yi abin da suka ga dama. To ka san wannan hukunci sai dai an je kiyama ko? Isa Allah ce fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamah. Kana ganin a masu gaskiya su ne a kaskantacce, mutanen banza kuma su ake ƙara kusantowa da su, ana ba su mukamai, ana ba su ainihin abin nan. To wani hukuncin sai dai a kiyama. Isa Allah ce fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah. Ku Allah zai hukunci tsakaninku da munafikai ranar tashar kiyama. Domin babu masu cutar da musulunci, cutarwa mai raɗaɗi ga zukatan mu'minai kamar munafikai. Suna cutar da musulunci da abin da Allah ya ba su na dukiya da ainihin kafafen watsa labaransu. Sai Allah ce walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Da dai Allah subhanahu wata'ala bai ba da dama ga kafirai, bai ba da dama da hujja ga kafirai akan mu'minai. Wani bawan Allah ya ji wannan ayar sai rugo wajen Ali bin Abi Talib yake ce mai Allah ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Allah ba zai sanya ma kafirai hanya ko dama akan mu'minai ba. Sai ke ce amma kuma gashi wani zubin kafirai sukan ci nasara akan mu'minai, har ma su fi ƙarfin su, su zalunce su, har ma su kashe su. Sai Ali bin Abi Talib yake cewa a ai wannan ayar tana magana a ranar tashi alkiyama ne. Mana ranar tashi alkiyama a ranar ne Allah zai taimaki mu'mini taimako mai girma wanda kowa zai gane. Domin fage na cin nasara ba duniya ba ne kadai ko? Lahira ita ce fage na cin nasara. Duk abin da kaga ya faru a duniya a ce ai an gama, a'a ba a gama ba, an dai yi wani ɓangare na shi za a karasa a lahira. Ko rigima ce aka fara, wallahi duk wata rigima da aka yi a duniya sai an maimaita ta a lahira. Summa innakum inda rabbikum yawma idin takhtasimun ko za a zo ana husuma ranar tashar kiyama a gaban Allah. Duk wasu rigingimu da aka yi sai an maimaita su. To hatta rigingimu da aka yi tsakanin musulmai da kafirai, tsakanin musulmai da ainihin munafukai, a zahiri abin da ya faru a duniya kaga kaman an gama da musulmai kuma ba abin da aka a baka labari cewa an kashe musulmai kuma ba a ɗauki wani mataki ba. Duk wani ana baka labarin cewa za a maimaita wannan rigima a gaban Allah. Yasa a cikin suratul Buruj sai kawai Allah ya ba mu hoton gashi nan musulmai sun yi imani, gashi nan an haƙa rami, an babbaka su, an ƙona su, shikenan magana ta ƙare. Da Allah bai ma labarin kuma gashi nan an turo da mala'iku sun dammara garin ba. Wannan wani namuzaji ne aka kawo cewa akwai lokacin da musulmai idan aka zalunce su Allah yakan turo da azaba a halaka wanda suka zalunce su a duniya. Akwai lokacin da kuma Allah ke jinkirtawa Sai an je lahira, domin lahira za ta zo. Inna Allaha yumhil wala yuhmil. Allah yakan iya ɗaga ma kafiri kafa ya abin da ya ga dama, amma la yuhmil, ba zai bashi ba bari na gaba ɗaya. Inna ma ya'jalu man yakhafu al-faut, wanda yake tsoron kada abin ya kubce, kada a gudu, shi yake gaggawa. To shi Allah baya tsoron zaka gudu, shi yasa bai saurin kama ka, sai ya ɗaga kafa saboda rahamarsa, ko ka samu ka tuba. In baka tuba ba kuma to kai kafircin da kyau. Inna Allaha la yumli liz-zalim hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Allah yakan ba azzalimi dama ta yanda in ya kama shi ba zai kubce ba. Sai ga kafirai suna kafirci ana ƙara musu lafiya. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Lokacin da aka musu wa'azi suka manta da wa'azin, Allah ce sai muka buɗe musu ƙofofin alkhairi na kowanne. Hatta idza farihu bima utu, sai sun fara alfaharin da abin da aka ba su na ilimi da na ƙarfi da na tattalin arziki, sai mu kama su kamu na auke, ba zato ba tsammani. Sai ga su suna iya tsammanin cewa wannan kamun fa kamu ne da in an kama ka ba za ka kubce. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Sai ga mutum ya samu mulki ya shekara 30 yana zalunci, wani shekara 40 yana zalunci, amma ƙarshe dai, a ƙarshen ƙarshe dai sai Allah ya kama shi. To akwai faɗan da sai a lahira ake ƙara shi. A nan duniya za ka ga a zahiri an zalunci musulmai kuma ba a ɗauki wani mataki ba, kuma Allah bai kama wannan ɗin ba. To Allah ya basu ne don ya kama su a lahira kamu na gaba ɗaya. To shine walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Dama yace inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Lalle zamu taimaki manzanninmu, zamu taimaki ainihin mu'minai. Wasu tun a duniya za a taimake su, taimako na gaba ɗaya. Akwai taimako na a barka ka mutu akan addini, shine taimako. Duk sanda musulmi ya mutu akan addini, ko da kashe shi aka yi, to Allah ya taimake shi. Domin cin nasarar kafiri shine kafiri ya ma azabar da zaka bar addini kai, to ya ci nasara kenan. Amma in kafiri ya zo kamar na ashabul ukhdud din, ya buga ya buga, musulmi ya riƙe addininsa har aka kashe musulmi akan haka, to musulmi ya ci nasara, ya fi ƙarfin kafirin. Ya nuna ce mai aƙida ta fi ƙarfin ƙarfin mai ƙarfi, ƙarfin aƙida ya rinjaye ƙarfin marasa aƙida. To sai kuma ranar tashi alƙiyama a nan ne taimako zai bayyana ainihin na haƙiƙa. Da yasa Ali bin Abi Talib yake cewa wannan walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila, Allah bai bada dama da bai daura kafirai akan musulmi a lahira ake nufi. Amma wasu malaman tafsir suka ce hatta a duniya Allah bai ba kafirai dama na gaba ɗaya, a ce gaba ɗaya sun gama da musulman duniya gaba ɗaya, a'a sai dai kila wasu musulman a wani ɓangaren, ina fata an gane. Amma dai Allah ba zai ba kafirai ba a ce sun gama da musulman duniya gaba ɗayansu, Allah bai ba da wannan dama. Sai Allah ce mi
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Lallai munafiqai suna yaudarar Allah. Allah ba a yaudararsa. A cikin suratul Baqara ya ce yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. A'a, su kafiran ne ko munafikai saboda jahilcin su sun ga su ba mu'mine bane, su ba musulmai bane, amma sun ce su musulmai ne. Kuma jarat alaihim ahkamul islam, duk wani hukunce hukunce na musulunci sai ya gudana akan su, aka kare jinin su, aka kare dukiyar su, in sun mutu a musu sallah, a birne su tsakanin musulmai, duk wayannan hukunce hukuncen na zahiri sai suka tabbata akan su. Sai suka ce wayannan ba su da wayo, dole ne ba sun ce ba mu tare da su. Idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Su suna ganin ai ba a gane su ba, kamar sun yaudara, sun ce su musulmi ne, kila ma wani zubin ana raban gani ba an ba su, su musulmi ne, ana yaƙi, ana yaƙan mushrikai, an ƙyale su. Kaga sun yaudara, su suna ganin sun yaudara kenan ko? To wannan yaudarar sai suke ganin kamar yadda suka yi ma musulmai yaudara a nan duniya ba a gane su ba, To ranar tashi alkiyama shi ma Allah za su mai wannan yaudara. In an zo cikin rububi za su ce ai su ma musulmi ne. To shine azatan su kenan. Yasa ranar tashi alkiyama Allah ya ce yawma yab'athuhumullahu jami'an fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay. Ranar tashin alkiyama Allah ya taso da munafikai, za ga suna ma Allah rantsuwa cewa su musulmi ne, kamar yadda kuma suka muku mene rantsuwa. Sun ɗauka kamar yadda suka yaudare ku, tunda ku ba ku san me yake zuciyarsu ba, kuka ƙyale su har ma kuka raba ganima da su, har ma wani zubin ka gan shi a sahun gaba misali. To sun ɗauka in sun je lahira ma za su iya wannan yaudara, har ma su ma Allah ƙarya kamar yadda suke muku rantsuwa su muku ƙarya, haka suke ma Allah. Shine ma'anar innal munafiqina yukhadi'una Allah, amma Allah ya san sirrin su. Sai Allah ce wa huwa khadi'un, shi ma Allah zai saukar musu da wannan yaudara. Allah baya yaudara, wannan sakamako ne. Kamar min babi tasmiyatul uqubati bismi dhanb, wani zubin uquba ta laifi akan kira ta da sunan laifi, ina ba ta gane, kamar wajaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sakamakon mummuna shine mummuna irinta. Kaga idan mutum ya sata, abin da ya suna shi mene? Sayyi'a ko? Me hukuncin shi? Za a yanke mai hannu ko? Kaga ita ma sayyi'a ce, amma yanke hannun da aka yi ba sayyi'a ba ne, hukuncin Allah ne aka zartar, wanda ya yanke hannun bai yi laifi ba, amma sai ka ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, kamar an sa ma hukubar da za a yi sunan laifin, tunda laifin sayyi'a ne ko, to hukumar ma sai ka ce mata mene? Sayyi'a. Amma ita hakika ba sayyi'a bace, amma min babin mushakala. Ana yin mushakala a sanya ma raddin da za a ma sunan abin da kai. Allahu yastahzi'u bihim wa Allahu yastahzi'u wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun wa makaru makaran wa makarna makara innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Duk wannan ana ce mata sifat muqayyada, sifofi ne ake jingina ma Allah amma a ƙayyade. Ana jingina ma Allah ne lokacin da zai yi sakamako, zan da zai yi raddi irin aikin da kai ma sai a ma sakamako irinsa. Ina fata gane. Amma ibtida'an ba a cewa Allah yana yaudara, Allah baya yaudara, ko Allah yana kaidi ko yana makirci. A'a, wanda yayi yaudarar ne Allah zai mai da yaudararsa, sai a bashi aiki a mai sakamako irin yaudarar da yi. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, hadisi mai tsawo, ranar tashi alkiyama in an tara mutane za a ce kowace al'umma ta bi wanda take bauta ma, kowa ya tafi gurin wanda yake bauta ma. Saboda masu bautar rana sai su bi rana su fada wuta, masu bautar wata su bauta su fada wuta, masu bautar gumaka su bi gumaka su fada wuta, kowanne sai bi wanda yake bauta ma. Manzala ce fatabqa hadhihi al-ummatu fiha munafiquha. Kaga munafikai hatta a lahira sai su shige cikin musulmai, sai wannan al'ummar ta saura a ciki kuma da munafikai. A ce an ce kowa ya bi wanda yake bauta ma, munafikai su ce mu ai Allah muke bauta ma, su tsamo tsamo tsakanin musulmai. To sai Allah ya bayyana, sai a ba da umarni cewa kowa ya sujjada, kowa ya sujjada ga Allah subhanahu wataala. Duk musulmai na ƙwarai sai su yi sujjada. Shi ma munafiki yana ganin tunda a lahira ana a duniya da shi ake sujjada ko, ai a lahira ma shi ma zai sujjada. Sai munafiki ya zo yana ƙoƙarin zai sujjada, sai bayan shi ya kame, fa ya baqa zaharu tabaqan wahida, sai bayan ya sandare. Sai duk musulmi su yi sujjada, sai a ga ainihin munafikai tsamo tsamo ga suna a tsaye, kowa ya sujjada su sun kasa. Kaga Allah ya tuna musu asiri ko? Sannan sai Allah ya ce to ku musulmai kowa ya shiga aljanna, ga hanya nan a tafi aljanna, hanyar ita ce sirati. Shikenan sai kowa a bashi haske, kowa za a bashi haske gurgudan imaninsa. Shine zaka ji musulmi suna cewa rabbana atmim lana nurana, kowa za a bashi haske, har munafikai ma Hassan Basri ya ce su ma sai a ba su haske, sai su fara ɗaukar cewa eh alhamdulillah fa ashe yaudar da suka yi a duniya a lahiran ma za ta ci. Sai an je gab da sirati, sai hasken munafikai gaba ɗaya sai mutu, sai hasken mu'minai ya saura. A nan ne zaka ji suna cewa yunaduna wa yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu nzuruna naqtabis min nurikum. An je za a hau sirati, sirati kuma duhu ne, in ka kuskura ka fada babu haske to sulmu ya mutum zai dole mutum ya tafi da haske, kuma wani bai ganin hasken wani. An ce wani hasken shi kaman katon dutse ne a gaban shi. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim. Ranar zaka ga mu'mine da mata da mu'mine maza, Allah samu da cikin su, Za ka ga hasken su ta gaba, ta hagu da dama, ko ina haske ne fa, mutum ya taho haske kamar dutse a gabansa. Wani kuma hasken za a bar shi kamar tocila ne kawai zai a hannunsa. Wani ma hasken nashi a ɗan yatsa yake, sai ya haska sai ya mutu, sai ya haska sai ya mutu. Idan ya haska sai mutum ya ɗan za ku ɗaga gaba, yana mutuwa dole ka tsaya. Sai kuma ran da ya sai kuma an kawo wuta, in ba ka ba, in ka kuskura ka ƙara gaba, to wallahi mutum faɗawa zai. To saboda ka su muminai sai su ga haske an taho da mutane ri, sai a ga hasken wasu ya mutu kamar an ɗauke wuta. To a lokacin muminai sai tsoro ya kama su, suna cewa rabbana atmim lana nurana, ya Allah wannan hasken kakka sa ya mutu, ka cika mana hasken nan har mu samu mu sallake sirati. To nan ne zaka ji munafikai suna cewa unzuruna naktabisu min nurikum, ku dan jira mu wani da Allah, ku taimaka, ku taimaka mu tafi tare mu dan darfa daga hasken ku. Sai a ce musu kilar ji'u wara'akum faltamisu Nura, ku koma baya ku nemi hasken ku. Da yake dolaye ne munafikai a duniya suna ganin sun fi kowa waye, sun fi kowa wayewa, sai su ɗauka cewa irji'u wara'akum ana nufin su koma baya, duk sai su koma baya, wanda sun je nemo haske. Allah ce faduriba bainahum bisur lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi azab. Suna waigawa kawai sai a buga katanga tsakaninsu da mu'mini, ta yadda ba su isa ma su raɓi mu'mini ba. Ta cikin ainihin katangar rahama ne, amma ta baya azaba ne. Yunadunahum alam nakum ma'akum, sai ka ji munafikai suna ihu, suna kira, suna kiran musulmai, alam nakum ma'akum, ashe ba tare da ku muke a duniya ba, da mu ake sallah, da mu ake abin nan, duk wasu harkokin addini da mu ake. Qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amrullahi wa gharrakum billahi al-gharur. Ba mu tare da ku, eh kuna tare da mu a zahiri, walakinnakum fatantum anfusakum, sai da ku kun fitina kawukan ku ne, wa tarabbasu, kullum kuna jira, kun ki tsaya ku musuluncin daga sai kuna ga ai musulmai ba su da ƙarfi, musulmai ba su da tattalin arziki, kuna tsoron ku ce ku musulmi ne na gaske saboda tsoron abin da kuke samu na duniya. Shine itarabbasu, kullum jira kuke. Yaqulu nakhsha an tusibana da'ira, kullum munafiki shi yana goyon bayan kafirai, muna tsoron kada musibu su same mu. Wasu shugabannin Larabawa lokacin da aka rataye Saddam Hussein, duk tsoro ya ƙara kama su, suka ƙara biyayya ga Amerika, wai saboda abin da aka masa dan su ma mene ya same su. Kuma wallahi ba a masadan abin da aka yi musu sai da goyon bayan su, sai da lalacewa su da rashin haɗin kansu. To amma kullum tara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira. Kullum wanda zukatansu akwai cuta, akwai rashin lafiya, kullum suna saurin shiga harkokin kafirai. Kullum da kafirai sun kawo abu za su goyi baya, ko da na cutar da addini ne, ko da na yakar addini ne. Wai suna cewa nakhsha an tusibana da'ira, muna tsoron kada mu ma kewaye ya same mu, a kewaye kanmu mu ma a gama da mu. Sai a ce muku kuna tare da musulmi a duniya, amma kullum kuna jiran me zai faru. Wartabtum, kuna shakka, wa gharratkumul amaniyu, burace burace ya rudar da ku har al'amarin Allah ya zo ya same ku. Kun ga su ma wannan an saka musu ko ba saka musu ba? An nuna musu kaman za su haye, alhali kuma ba hayewa za su yi ba. An tafi riri da su kaman za a hau siraɗi, sai aka ainihin sa musu ainihin katanga, hasken su ya dishi. To shine ma'anan wa huwa khadi'u, ma'ana Allah zai musu irin wannan aikin na yaudara, a nuna ma kaman zaka sha, alhali kuma ba zaka sha ba. Allah kiyaye. Sai Allah ya dawo ya fara ba mu labarin kuma sifofin su a nan duniya. Wa idza qamu ila salati qamu kusala, in za su je su yi sallah zaka ga sun tashi cikin kasala, mutathaqilin, da nauyin jiki, kal mukrah ala al-fi'l, yanda ka san an matsa musu wajen aiki. Ibn Kasir yake cewa hadhihi sifatul munafiqina fi ashrafil a'mal, wannan fa shine siffar munafiqai wajen mafi girman ayyuka, wa afdaliha, mafi fificin aiki, wa hiya salah, shine sallah. Idza qamu ilaiha qamu wa hum kusala anha, za su tashi da kasala, li'annahum la niyyata lahum fiha, mun shi munafiki bai da niyya a wajen sallah, wala imana biha lahum biha, basu imani ita ba, wala khashyata, babu tsoro, wala yaqiluna ma'anaha, ko ma'anar sallan ma ban sani ba. Isa ibn Mardawaihi ya rawaito an Ata an Ibn Abbas, Abdullah dan Abbas yana cewa yukrahu an yaquma ar-rajulu ila as-salati wa huwa kaslan, makaruhi ne, ba a san ka tashi zaka tafi sallah cikin kasala. Wannan alama ne ta munafiki. A kira sallah ka ce kash, wai lokaci yayi ne, kai wata hamma, kai wata miƙa, ka tashi kana jan kafa, ba a san haka. Ana so musulmi ya tashi cikin lokacin sallah cikin nishaɗi, Walakin yaqumu ilaiha taliqul wajh. So ake ka tashi wajen sallah da sakakkiyar fuska, kaman sako ya zo ma ya ce gwamna na neman ka, kuma nema na mai kyau, zaka tafi kana murna ko? To in Allah ya ce hayya ala salah, hayya ala falah, ku zo ku samu babban rabo, to kamata ya musulmi ya tashi yana murna, yana nuna ainihin annashuwa, shadida azimar ragbati, yana da girman kwaɗayi, kamar an ce zo ka amsa, shadidal farahi, kana da tsananin farin ciki, kamar kai ne a zaune baka da ko sisi, ka daɗe kana duba waya, da ka ji ƙarar waya ka duba ka ga test ɗin MTN ne, can zai ga alert, albashi ya sauka ko baka ba ne. Yaya in ka ɗauko ATM ɗinka zaka tafi da kasala kake tafiya ko da annashuwa? Da annashuwa ga mutum ko zai je ya ciro kuɗi. To haka ake so in an kira sallah ka taso da nishaɗinka, kada ka taso kana kasala. Fa innahu yunajillah, zaka je ne fa kasala da Allah, zaka tsaya a gaban Allah ne. Inda za ka kama goron gayyata a ce an gayyace ka shan ruwa a fadar shugaban ƙasa, yaya ka dinga murna kenan ko zaka je ka ci daɗi. To Allah ne ya ce a kira ka, kuma ka amsa kiran ka taho, bai kamata ka zo cikin kasala ba. Saboda haka ba a san munafiki, ba a san zuwa masallaci cikin kasala. Wannan sifa ce ta munafikai. Allah ce yura'una nasa, kuma suna yin ma sallar dan ganin mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna athqala salati alal munafiqina salatul isha wa salatul fajr. Mafi nauyin sallah ga munafiki tace sallar isha da sallar asuba, domin da su suna yin sallar ne saboda mutane, yura'una nas. Shi munafikin ya samu kanshi a lungu baya sallah. In ka ga munafiki ya ce ayi sallah to a cikin mutane ne, an zo taro lokacin sallah yayi cikin rububi an kira sallah, to shi ma zai sallah. Amma da shi kadai ne a ofis ɗinsa lokacin sallah yayi, wallahi ba zai fita ba. Kaga wannan munafunci kenan. Sai sa sallar isha'i lokacin cikin duhu ne, ko ya zo ba za a san ya zo ba, sai ya zama shi a gida. Haka sallar asuba ma cikin duhu ne, ko ya zo ba za a san ya zo ba, sai ya zama shi a gida. Yasa wayannan sallolin guda biyu kada mutum ya kuskura a ce ba asuba da shi, kullun shi yana bacci, wai bai iya tashi. Kaman kana so ka ba kanka shaida cewa kai kana da alamar munafunci. In kana so ka samu bara'a daga munafunci, to kai ƙoƙarin a dinga sallar asuba da kai, a dinga sallar isha'i da kai. Kada ka zamanta sai dai ai sallah rana da kai, wannan ido na ganin ido, amma da an je wajen ainihin sallah ta asuba ya nemi ka rasa. Al-Hafiz Abu Ya'la yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan hadisi ne ma'anarsa kyakkyawa ce, ko da isnadin sa yana da rauni, amma ma'ana ce kyakkyawa. Man ahsana salata haythu yarahu an-nas, duk wanda ya kyautata sallah a lokacin da mutane suke ganin sa, wa asa'aha haythu yakhlu, kuma ya munana sallah lokacin da ya zama shi kadai. Wani yana yin sallah ko da shi kadai ne, amma zai bubbuga ta ne yayi ya gama, amma cikin mutane ne zai yi sallah da kyau. Fatilka istihanatun istihana biha rabbahu, to wannan wani wulakanci ne da rashin girmamawa yayi ga mahaliccinsa. Duk wanda ke yin sallah da kyau a cikin mutane, amma in ya koma shi kadai sai ya zama baya sallah da kyau, to wannan kamar rashin girmama Allah ne. Allah kiyaye mu. Yace yura'una nasa, suna yi dan mutane su gani, suna nuna wa mutane sallah su ne. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, kuma su munafikai ba sa ambatan Allah sai kaɗan. Malamai suka ce ma'anar ba sa ambatan Allah, wasu suka ce la yusalluna illa qalilan, shine ma'anar ba sa ambatan Allah. Domin babban zikiri a duniya da zaka shine sallah ko? Sallah ita ce zikiri mafi girma. To da Allah ce wala yadhkuruna Allah illa qalila, ai wala yusalluna illa qalila. Munafikai ba sa sallah sai kaɗan, sai ya zama dole ana cikin mutane sai su sallah, amma sallar nafila ba sa yi. Wasu suka ce a'a, la yadhkuruna Allah fi salatihim illa qalila, a sallar ne in su zo sallah ba sa ambatan Allah sai kaɗan. Domin hakikanin ambatan Allah shine ambatan Allah da zuci da baki. Amma sanda mutum ya zo yana cewa Allahu akbar, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, amma baki ne kawai yake faɗa, zuciyar bata san me yake yi ba, to wannan fa gaskiya kamar bai ambaci Allah ba. Kamar mutum ne yake sambatu. Kaga sambatu bai da ma'ana ko? Daga duk magana da kake baka san me kake cewa ba, zuciyarka ba ta hararo ma ma'anar, to kaman kana sambatu ne. Allah ya sauke. Saboda haka shine wannan, shine ma'anar wala yadhkuruna Allah illa qalila. Wasu malamai suka ce wala yadhkuruna Allah illa qalila, asalin zikiri ko da a wajen sallah ne munafiki ba ya iya ambatan Allah. Za mu iya hada ma'anan guda uku, mu ce ba sa sallah sai kaɗan, in za su sallama ba sa ambatan Allah a sallar, sannan a rayuwarsu ta yau da gobe ba sa ambatan Allah. Ambatan duniya shine yafi yawa a gurinsu, sun fi ambatan duniya, ba sa ambatan Allah subhanahu wata'ala. Ina fata an gane. Kun ga ashe daga cikin siffofin munafikai Ina za mu irgo siffofin munafukai, bari mu ambato guda 10. Siffa ta farko shine munafiki suna nuna goyon baya ga kafirai saboda neman abin duniya. Wannan siffa ta farko kenan. Siffa ta biyu, munafiki yakan yi kasala wajen sallah. In dai za a je sallah za a gan shi cikin kasala da hama da nuna ainihin gajiya. Sifa ta uku, munafiki baya ambatan Allah. Ba iya ambatan Allah. Yasa in kana so ka samu garanti daga cewa kai insha Allah ba munafiki ba ne, to ka jarraba kanka yaya harshen ka yake wajen ambatan Allah. Yana da sauƙi, harshen ka ya jika ya jike da ambatan Allah, ko ya bushe ya kanjame baya iya ambatan Allah. Kana jin nauyi ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Zaka wani yana tarera waƙa, ita waƙa, amma da an ce ambaci Allah sai ga ya kasa. To wannan alama ce ta munafukai. Munafukai ba su iya ambatan Allah. Abu na uku, munafukai daga cikin sifofinsu akwai isgilanci ga addini. Isgilanci kamar da aka ce ko yukfaru biha wa yustahza'u biha wa in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Isgilanci ga addini da kuma masu addini. Tun a zamanin manzo Allah fa za a je yaki, sai munafukai da fusu za a je yaki sai su koma gefe suna fira suna dariya, suna kyalkyala masu habbai dariya. Ce ma ra'ayna arghaba butunan wala ajbana inda liqamin haula. Ba mu taba ganin makwaɗaita ba, masu kwaɗayi ga kuma tsoron an zo wajen yaƙi fiye da wannan sahabban. Kaga ƙarya, ai sahabbai sun fi ƙarfin ka ce musu matsorata. Sahabbai su ne wanda yaqilluna yakfuruna inda al-faz'i wa yaqilluna inda al-tam'i. Wajen tashi, wajen tsoro za ga sun yi yawa a gurin, amma wajen kwaɗayi da wajen rabo sai ga ba kowa. To amma sai munafikai suna masahabbai dariya, suna ce musu wai sun matsorata ne, ga cin abinci ba sa ƙoshi. To sai wani je ga manzon Allah, Allah ya saukar da aya cewa abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Da Allah da manzansa da ayoyin Allah kuke ma izgilanci, kada ku kawo wani uzuri, kun kafirta kawai bayan kun imani. Sau ka izgilanci da addini ko daga masu addini sifa ce ta munafukai. Duk abin da ya tabbata addini ne, ka shaidinka da mai izgilanci. Ko asuwaci ga mutum yana yi addini ne, kada ka mai izgilanci. Mutum ya aje gemu, kada ka kuskura ka mai izgilanci. Ga mutum ya sa kaya rabin kauri, ya ja kayan shi sama, annabi ne ce ai haka, kada ka mai izgilanci. Ga mutum ta sa hijabi, annabi ne umarnin Allah take bi, kada ka izgilanci. Kada ka kuskura ka rasa abin da zaka yi wasa da shi sai addini. Sifa ce ta munafukai. Sifa ta biyar, rowa. Duk inda munafiki yake marowaci ne. Wa yaqbiduna aydiyahum. Hannun munafiki a ainihin a kame yake. Yaga munafiki ya bayar, wala yatuna salata illa hum kusala wala yunfiquna illa wa hum karihun. Munafikai ba su bayarwa sai in ya zama dole, an rutsa su bayan da aka iya sai su bayar. Ko kuma ana wani babban taro na riya, sai ga mutum ya ba da muryoyi wajen riya, inda ba a buƙata sai ya bayar da yawa, ya ƙara ma masu ƙarfi ƙarfi, amma inda ake buƙata sai gaji ya ƙi bayarwa. Wannan sifa ta biyar kenan. Sifa ta shida, yawan rantsuwa. Kaga har a lahira ma sai sun yi rantsuwa ko? Ya halifuna lahu kama ya halifuna lahu. Yawan rantsuwa sifa ce ta munafukai, Allah ya kiyaye mu. Sai sifa ta shida, yawan ƙarya. Manzala ce idan hadatha kaza ko? Sifa ta bakwai, cin amana. Wa idza tumina khana, da an bashi amana zai ci. Sifa ta takwas, saba alƙawari. Saba alƙawari sifa ce ta munafukai. Ina fata an gane. Sifa ta tara, tsoro. Duk munafiki za ga shi matsoraci ne. Akwai tsoro. Iza ko za a ji yaki ba sa zuwa. Can ba mun karanta ba, wala na sabakum fadlun min Allah la yaqulanna ka allam takun bainakum wa bainahu mawadda ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Amma kuma mun ku ci nasara ba zai ce ya laitani qad manna Allahu alayhi idh lam akun ma'ahum shahida. Tsoro. Sannan sifa ta goma, farin ciki idan wani sharri ya samu musulmi. Kaji kana murna wani musulmi ya shiga matsala. Wannan sifa ce ta munafiki. Ko a matakin mutum ɗaya, ko a matakin al'umma gaba ɗaya, kaga al'umma sun shiga matsala ka dinga murna. Ko wani ɗan uwanka musulmi ya shi fada cikin matsala ka koma kana dariya, wannan sifa ce ta munafiki. Allah kiyaye mu. To sai Allah ce mi mun gama ko? Wala yadhkuruna illaha illa qalila. Sai Allah ce mi
مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله لا إله هؤلاء له سبيلا.
Allah ce mudhabdhabina baina zalika, su munafikai masu taraddudi ne, rudaddu ne, baina zalika tsakanin wannan zalika din ana ishara ne zuwa ga musulunci da imani da kafirci. Duk da ba ambace shi ba, amma dai yani siyakin zancen ya ishara zuwa gare shi. Asalin tadhabdub shine al-ittirab wa taraddud wal hayra. Al-ittirab abu ya kasa zama kurin, ya dinga raurawa, yana ainihin kaiwa ya komo, ya kasa tabbata a hali ɗaya. Kamar yadda Nabi yake cewa alam tara anna Allah a'taka suratan tara kulla malikin dunaha yatadhabdhab ay yataraddadu. To munafikai suna tadhabdub, ba su nan ba su nan ba su nan ba su nan, la ilaha ula wala ilaha ula, su ba su zuwa ga wayannan musulmai, ba sa kuma zuwa ga kafirai, su ba kafirai ba, su ba musulmai ba, sun kasa zaba. Hadisin Imam Muslim ya tabbata, manzo Allah yana cewa mathalul munafiq kamathali shatil a'id, misalin munafiki kaman akuya ce rudaddiya bainal ghanamaini, tsakanin garke biyu na awaki, ita tana tsakiya, bata san ita ɗan nan bace ko ɗan nan ce. Ta'iru ila hadhihi marra wa ila hadhihi marra, tayi kuka kamar za ta shiga nan wani zubin ta dawo nan, ta rasa inda za ta shiga. Shi munafiki ya rasa ina zai je, kafiran ne ko musulmi, shi tsoro yake, matsoraci ne, kai ya shiga cikin musulmai kafirai su ci nasara a murkushe shi, kai ya dawo wajen kafirai kuma musulmai su ci nasara a murkushe shi. To sai tsaya a tsakiya ya ta wahala, yau ya je wajen kafirai ya ce yana tare da su, gobe ya dawo wajen musulmai ya ce yana tare da su. La ilaha ula'i wa la ilaha ula. Wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ya batar da shi, walan tajida lahu sabila, da dai ba za ka taɓa samun mai hanya da zai samu shari'a ba. Allah kiyaye. Sai Allah ce ne
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين.
Na'am.
لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Na'am.
أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. ولن تجد لهم نصيرا. إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين.
Na'am.
وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda suka imani, la tattakhidhul kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Kada ku riki kafirai majibintanku, masoyanku, abokan shawaranku, min dunil mu'minin kuma bayan mu'minai. Wannan ayar wasu malamai suka ce ana magana da mu'mine ne, amma kuma an sanya munafukai a ciki, domin wannan aiki ne na munafukai. Sai aka dan sassauta musu harshe, aka ce to kuma da kuce kuma mu'mine ne a zahiri, duk da ƙarya kuke, to kuma ga inda gaske ne ga aikin da ake so ku ya ku da kuka ce kun yi imani, sawan imani ne na gaske mummunan gaskiya kenan, ko imani ne na ƙarya munafukai, to in dai ku mu'mine ne, la tattakidul kafirina awliya min dunil mu'minin, kada ku riki kafirai masoya kuma bayan mu'mine. Aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina, kuna son ku sanya ma Allah akan ku hujja mabayyaniya wajen yin muku azaba. Sultan Ibn Abbas yake cewa duk inda kaji sultan a Qur'ani to hujja ake nufi. Ina fata an gane. Alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum kabura maqtan inda Allahi wa inda alladhina amanu innal ladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum in fi sudurihim illa kibar. Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Din kaji sultan a Qur'ani To ana nufin hujja. Allah ce kuna so ku sanya ma Allah hujja mabayyaniya wajen yi muku azaba, kamar ya tabbatar da cewa lallai riƙen kafirai da nuna soyayya ga kafirai yana cikin dalilai na masu ƙarfi da yake sa Allah ya mutum azaba. Allah kiyaye mu. Sai Allah ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Lallai munafikai suna cikin rami na mafi ƙasa a wuta. Ad-dark da ma ra'un kasra, akan ce kuma ad-dark shine tabak, kamar ka ce rufi, amma rufin da yake na ƙasa, ko ka ce hawa amma zuwa ƙasa. Ita aljanna darajat ne, domin ita sama ake yi ko, ita kuma wuta darakat ne, domin ana yin ƙasa ne, ƙasa ƙasa. Wuta gida bakwai ne, sab'atu abwab, li kulli babin minhum juz'un maqsum. Wadda take ta sama ita ce mai sauƙi sauƙi, nan ne ake sa musulmai masu sabo, ita ce jahannam. Allah kiyaye mu da ita. To bayan ta kuma ƙasa da ita sai laza, ƙasa da ita kuma sai al-hutama, ƙasa da ita kuma sai as-sa'ir, ƙasa da ita sai as-saqar, sannan sai jahim, sai al-hawiya. Allah kiyaye mu da su gaba ɗaya. To munafikai suna can hawiya din, ta can sa ƙasan bakwai. Allah kiyaye mu. Saboda kafircin su yafi kowane kafirci muni da kazanta. Munafikai cutar wanda suke mu'mine ba karama bace. Yasa Allah zai musu azaba fiye da kowace azaba. Duk da yana sallah amma ya fi kafiri muni, saboda ya fi cutar da musulmai. Sai Allah sa Allah ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Ibn Jarir at-Tabari ya ruwaito da shi da Ibn Abi Hatim zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa kafiri ko kuma munafiki za a sa su al munafiquna fi tawabitin min nar. Su munafikai za a sa su cikin wani akwati na wuta, tukfalu alaihim, za a kulla akwatin sannan a saki akwatin can ƙasa. Haka hadisi ya zo, Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inna sakhrata al-azima, qatan dutse, la tulqa fi min shafiri jahannam, akan jefa shi daga gabar wutar jahannama, fatahawa fiha 70 aman, zai dutsen zai dinga sulmuyawa zuwa ainihin ƙarƙashin wuta 70 aman, sai ya shekara 70 bai kai ƙasan wuta ba, wa ma tafdi ila qarariha, amma bai kai zuwa ƙarshen wutar ba. Allah kiyaye mu. Isa Umar bin Khattab yake cewa aksibu dhikran nar fa inna harraha shadid wa inna qa'raha ba'id wa inna maqami'aha hadid. Ku dinga yawan ambatan wuta domin zafinta mai tsanani ne, zurfinta mai nisa ne, kuma abin dukanta abin nan ne, ƙarfe ne. Saboda kaga kafin munafukai suna ƙasan wuta, ita jahannama ita ce a sama, amma ita kanta saboda zurfinta za a jefa dutse shekara 70 bai kai ƙasa ba. To ina ga wanda aka jefa shi can hawi, kaga ba magana fitowa kenan, suna can ƙasa. Allah kiyaye mu. Sai Allah ce walan tajida lahum nasira, ba za ka taɓa samun mai taimako ga kamar ga munafukai ba. Ai munqidan yunqidhuhum minan nar, ba wani mai ainihin tsamowa da zai tsamo su daga wuta, da mun su ko sun yi ihu ma ba za a ji ba, saboda suna can ƙasan ƙasa. Abdullahi dan Umar yana cewa ashaddun nasi azaban thalatha, wanda suka fi kowa azaba ran tashar kiyama su ne dangin mutane guda uku. Yace munafikai, domin Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Sai kuma ali fir'aun, domin Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Sai kuma mutanen da suka kafirce ma ma'ida, wanda suka ce a kawo musu abinci daga sama. Allah ce to fa in faman kafara ba'du minkum fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Wayannan su ne za a musu azaba a ranar tashar kiyama. Allah ya kiyaye. Kaga munafikai sun fi kowa azaba kenan. Amma sai Allah ce illal ladina tabu, wanda ba za a ma azaba ba cikin munafikai sai wanda suka tuba wa aslahu, suka gyara abin da suka bata. Ashe in kai daga cikin sharaɗin tuba, in mutum ya tuba kuma sai ya gyara ko abubuwan da ka san ka bata sai ka tuba ka gyara su. Duk wanda ya san yayi barna, ya bata tarbiyyar matasa, yayi wani abun nan, to in ya tuba sai ya zo ya gyara. Amma ya koma gefe ce ya tuba kuma bai gyara ba, to da saura. Wa tasamu billah, kuma suka yi riko da Allah subhanahu wataala. Wa akhlasu dinahum lillah, suka ainihin kadaita addinin su da Allah ga Allah, maimakon riya da suka saba suka zo suna yin komai dan Allah. Fa ulaika ma'al mu'minin, to wayannan suna tare da mu'mini. Wani malami ya ce wannan yana nuna munafikai watan suna da hatsari, hatta wajen tuba sai da aka nuna rashin yadda da su.
Domin da ya ce ilal ladina tabu wa aslahu wa atasamu billah wa akhlasu dinahum lillah, sai wanda suka tuba, suka gyara, suka riƙe Allah, suka kadaita addinin su ga Allah, sai bai ce fa ulaika humul mu'minun ba, har yanzu da sauransu, sai ce fa ulaika ma'al mu'minin, suna tare da mu'mini. Kamar za a dan raba su ko, saboda wani zubin shi munafiki me yasa ba za a yarda da shi ba 100%? Daman imani ne, ya ce ya imani, to kuma daman imanin na ƙarya ne. Yasa wasu malamai suke cewa shi munafiki ko ya tuba ma ya zaka gane? Ya zaka gane? Daman sallah ce ana yi da shi, la ilaha illallah yana faɗa, amma kuma a can gefe yana cin ana wa musulunci zagon ƙasa da shi. To in ya zo ya ce na tuba, ya zaka gane? Daman can munafincin ai abu yake shi ko, kaga abu ne wanda dai sai dai ka ce to Allah sa da gaske ne. Isa na ce fa ulaika ma'al mu'minin, su ba a ba su garantin cewa su mu'mine ba ne, a'a suna tare da mu'mine ne. In sun daure sai su zama mu'mine, in ba su daure ba kuma daman can ba tare da mu'mine suke ba. Fa ulaika ma'al mu'minin, irin wannan suna tare da mu'minai. Wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azim. Sai Allah ce sada sanu Allah zai ba mu'minai lada mai girma. Allah samu da cikin mu'minai. Ba za mu tsaya ne insha Allah, abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.